Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka akan munasaba mai albarka akan littafi mai albarka. Ta taƙaice abin da zan tofa lafazaina a kai shine Allah subhanahu wa ta'ala yana da ni'ima kamar yadda malamai suka raba ta gida biyu. Akwai an-ni'matul mutlaqa, akwai kuma mutlaqun ni'ima. An-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wacce Allah yake ba wa masoyi da wanda ma ba masoyi ba. Wannan ni'ima ita ce ni'imar samarwa, bayan bawa ba shi kuma aka samar da shi. Sannan abin da aka lamunce masa da rayuwa irin su ruwa, abinci, iska, dare, rana da makamantansu wanda za su lamunce masa ya ci gaba da rayuwa har zuwa ajalinsa, wannan shi ma ni'ima ce gama gari. Dukiya, mukami, duk ni'ima ce gama gari. To sai mutlaqun ni'ima ita ce takaita, wato Allah ya ware sai wanda yake so, ita ce ni'imar saukar da littafi, ya aiko da annabi ya zo ya koya wa mutane da za su rayu. To in an saukar da littafin an aiko da annabin alayhi salatu wassalam, to sai kuma in an so sai a yi wa mutum alfarma ta yadda, to sai ya yadda da abin da Allah ya aiko din. To wannan ni'imar sai wanda aka zaɓa ake yi wa. Amma ganin mu'ujiza baya sa a yi imani. Da ganin mu'ujiza yana sa a yi imani da Abu Jahal ya yi, da Fir'auna ya yi, amma da yake zaɓi ne na Allah duk ba su ba. Wanda da ya samu kansa a imani to an zaɓe shi a ni'ima wacce take keɓantacciya. To wannan ni'ima da Allah yake yi tun daga annabi na farko alayhi salatu wassalam, abin yake ta tafiya, yake ta tafiya, to har sai da aka zo kan kuma annabin ƙarshe, khatimun nabi'ina wa imamul mursalina alaihi salatu wassalam. Wannan annabi namu mai tarin albarka, Allah maɗaukin sarki ya zaɓe shi a kan sauran halittu, shine annabin annabawa. Hatta Adamu alaihi salam ya ce wa man dunahu tata liwa'i. Kuma duk annabin da za a aiko a duniya sai an yi alkawari da shi tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Wannan annabi ya yadda in annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana zai aje saƙon ya bi shi, ya zama sahabinsa, ya goya masa baya, ya taimake shi. Sai annabi ya yadda da wannan, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kafa shaida, kuma Allah ya zama shaida, sai a aiko shi. To haka ake ta tafiya. Kuma shine annabin da kafin izo idan aka ba da gaskiya da shi imanin ya tabbata, in mutum mutu akan haka aljanna za shi. Annabi alaihi salam. Sai kuma littafinsa wanda Allah ya bashi shine khatamul kutub, cikamakin dukkan littattafai. Duk sauran littattafai da Allah ya aiko ya saukar, ba wanda Allah ya wa lamuni, ba wanda Allah ya wa lamuni a cikin littattafan nan gaba ɗaya. Kowanne ɗan adam ya saka son zuciya ya lalata abin da yake ciki, komai ya wargaje. Amma Alƙur'ani Ubangiji sai ya ba shi lamuni ce ba abin da zai taɓa shi. Saboda haka wannan littafi da muka taru saboda shi, ina so mu fahimta baiwa ce Allah subhanahu wata'ala ya yi mana da ba ta da kwatankwaci. Da farko Balarabe.
Ba shi da wani abu wanda yake rubutacce na a zo a gani a duniya sai da Allah ya saukar da Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da hankali akan littafin nan. Duk lokacin da ya sauka sai an rubuta shi. Yana da marubuta a mutum 40 da ɗoriya, ko dare ko rana da abu ya sauka Annabi alaihi zai karanta, zai sa su su rubuta. Bayan sun rubuta kuma ya sa su karanta. Idan akwai abin da ake kinsa sakada, wani abu da ya saraya, sai ya ce a gyara. Komai sai ya tafi. Ya kula da wannan littafi bai alfarma. Saboda haka a bayansa sabai ridwanullahi alaihim suka yi ta ƙoƙari yanda za a rubuta wannan littafi. Zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine ya sa aka rubuta Alƙur'ani ƙarƙashin jagorancin Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Aka zo aka rubuta wannan littafi. Sannan Zaid ya zauna ya bitar littafin, ya ga ƙarshen suratul Tauba babu ayoyi guda biyu, su ne laqad ja'akum zuwa ƙarshe. Aka binciko ta tare da shaida aka rubuta. Ya sake bita ya bi sai da ya zo suratul Ahzab ya tarar babu aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai har zuwa ƙarshe. Nan ma aka nemi shaidu wanda suka tabbatar Annabi alaihi salamu ne ya sa aka rubuta a lokaci kaza, kuma a cikin suratul Ahzab take, aka saka da shi Qur'ani ya kammala. To bayan sai na Abubakar ya wuce, sai na Umar ya zo ya wuce, a zamanin sai na Usman radiyallahu anhu aka sake samun saɓani na lahaja ta Larabawa. Nan da nan ya ce a zo a sake rubuta Alƙur'ani a lahajar Qurayshawa. Aka sake ɗauko dai Zaidu ɗan Sabit radiyallahu anhu, aka sake bashi jagoranci, aka rubuta Alƙur'ani. To bayan an gama rubuta shi sai da aka kafa shaida cewa wannan Ƙur'anin da muke karatu yanzu, sahabi wanda ya zauna da Annabi alaihi salamu, ya ji karatun Annabi alaihi salamu, ya yi sallah bayan Annabi alaihi salamu, ya yi yaƙi bayan Annabi alaihi salamu, Annabi alaihi salamu ya gan shi, ya ji zancensa, wa'yanda suka shaida wannan Alƙur'anin haka ike sahabi 12,000, maimakon shaida mutum biyu. Shi Ƙur'ani sahabi 12,000 su ne suka ba da shaidar haka Allah ya aiko Annabi alaihi salam, haka Annabi alaihi salam ya bayar, haka kuma wannan sahabbai suka ba da shi. To wannan shine Ƙur'ani. Saboda haka rubutunsa daban yake, karatunsa daban yake. Yana da abin da ake kiransa wato khasiyatun nudiki, yana da kuma khasiyatu tanawul. Abu biyu yake da su, khasiyatun nudiki da khasiyatu tanawul. Khasiyatun nudiki shine yanda ake furta shi, shi sake kiransa Qur'an. Ba da ka mutum zai yi ba, sai an nakalta masa. Kamar yadda malam a yanzu da ya zo yake kwatanta kira'ar Warshu. Tun da na zo dama na ji suna sai mamaki ya kama ni. Na ga zamanin bai laushi masu ƙuya, kuma sai na ga wannan makarantar Warshin suke yi, wadda take da wahala sai an nakalta mutum, azanci ba zai yi kira'ar Warshi ba. Saboda haka Ƙur'ani yana da kasiyatu nudiki. In dai za a furta shi, to sai an koya maka yadda ake furtawa. Za ka dinga tafiya furcin da ka yi sai ya bi malaminka haka i, malamin malaminka haka i, har sai an kai kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Qur'ani shi akan haka yake tafiya. Sai hasiyatu tanawuli, yanda za a yi ta'amali da shi. Babu wani littafi a duniya da ake ta'amali da shi kamar Alqur'ani, dan shi ba a ɗaukansa sai da tsarki. In dai izifi 60 ne, to sai da alola. Amma in babu alola sai wani juzu'i, shi ma sai ga mai koyon karatu. Wani bukatun karabiti ba zai ɗauki Alƙur'ani haka ya amfani da shi ba. To wannan littafin haka yake da wannan alfarma, rubutunsa alfarma. Yau ina jin Lahadi, yau kwana 6 kenan, an yi taro a Indonesia wanda na gabatar da fefa a Indonesia. Na gabatar da fefa a kan alhadaratul insaniya fi sanayil qalam alkhatul arabi na muzaja. Duniya ta taru akan rubutun kawai. Duniya ta taru, aka taka tara da katira da farafisa, aka yi magana saboda yadda Alkur'ani yake, yaya rubutu yake, dan shi ya fitar da hadara ta ɗan adam, inda ɗan adam ya zama wani abu a duniya. Saboda haka wannan littafi wato ana ce da shi almuta'abbadu bi tilawatihi, karanta shi ibada ce.
Ko babbar ibada tafi kowace ita ce sallah, ba ta yiwuwa sai da karatun Alƙur'ani. Sannan wannan littafi Alƙur'ani lamuni ne ga al'umma, domin ta'alimu sigari likitabillahi yudfi'u gadabar rabbi. Koya wa ƙananan yara littafin Allah yana buce fushin Allah. Idan duniya aka shawo tafi ƙarfin cikinta, bala'i ya taso, kowa ya aikata bara, aka aikata ɗanya, mala'iku ne za su yi fadanci ga Allah. Daman fadar Allah fada ce wacce take nagartacciya, wanda suke kewaye a fadar ba abin da suke sai nema wa mutane alfarma. To sai su fadanci, sai su ce da Ubangiji subhanahu wata'ala, ai suna koya wa 'ya'yansu Fatiha. Sai Allah ya ce an janye fushin sai bayan shekara 400. Saboda haka labarin wanda suka rayu a lokacin ma ya wuce tuni. To wannan shine lamunin da duniya take samu da Alƙur'ani. Duk bala'in da ake gani yanzu, wato a cikin kashi 200 Allah baya sakin ɗaya, saboda wannan littafin da ake karantawa. Sannan wannan littafi shine littafin da idan an zo ana karanta shi, mala'iku suke yin ɗango. Abu huɗu ake yi. Annabi alaihi salam ya ce majtama a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum ila nazalat alaihimus sakinatu wa gashiyarhumur rahmatu wa haffadhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. In mutane suka haɗu wajen karanta wannan littafi, abin da zai faru sai sakina ta sauka, ita ce nutsuwa. Sannan rahama sai ta zo ta lulluɓe su. Sannan mala'iku sai sun yi ɗango. Lokacin da za a zo a yi darasin nan a yanzu, in an jima, mala'ikun da za su zo nan gurin sai sun ninninka mu, ɗango za su yi su kewaye gurin gaba ɗaya sama da ƙasa. Sannan wannan sakina za ta sauka kamar hayaƙi, yanda hazo ike haka ike, wanda Allah iso sai ya buɗa idan sai ga abin da ake yi. Na sabon annabi sai akwai wanda suka sha gani doki yana ta tumuwa a jikin turke, in ya fito ga gidan gaba ɗaya turnike, in yana karanta Suratul Kafi, in ya dakata sai ga hayaƙin ya tafi. Da asuba da ya ga Annabi alaihi salamu sai ce tilka sakinatu nazalat, wannan sakina ce ta sauka, Allah ya buɗe idan ka kake gani. Sannan ƙaru wallahi abin da ya fi kowanne shine Allah zai ambaci mutanen da suke gurin a gurin almalawul a'la. Shine ƙarshen ibada da bawa zai samu, Allah ya ambace shi. Allah zai ce da mala'iku, ku kalli bayina, ga sunan sun taru a guri kaza suna karanta littafina. To shine ƙarshen abin da ɗan adam ke samu. To ana samu a karanta wannan littafi. Saboda haka ba tsawaita magana zan yi ba, illa a taƙaice saƙona na farko dai, wannan littafi sunansa Alƙur'an, ma'anarsa shine karanta shi ake. Ai ƙoƙari a saka 'ya'ya su zo su karata Alƙur'ani, su karɓe shi a bakin masu shi wanda suka iya. Sannan sunansa Alkitabu, littafi rubutacce. To da kan an koyi karatu, to kuma sai an koyi rubutu, domin Alƙur'ani rubutunsa ya bambanta da sauran rubutu. Hafizai sun sani akwai kantugu wuraren rubuta Alƙur'ani din. Idan ba a iya shi ba, to za a rubuta shi ne karan samar sauran littattafai ko wasiƙa da ake, to kuma ba zai yiwu ba. Wanda malamai sun ce ba za a yadda mutum ya rubuta Alƙur'ani ba ba da wannan Arrasumul Usmani ba. Imam Malik haka ya ce ba yanda za a karɓi wannan, kuma duk duniyar musulmi an goyi da bayansa akan wannan, babu wanda yake da ja akan ca rubuta Alƙur'ani da yanda Arrasumul Usmani ya zo haka ake. Saboda haka sai a kula bayan sun karanta kuma su iya rubuta shi yanda ake buƙata. Sannan ana jan hankali akan mu fahimci rayuwa zango uku ce. Zango na ɗaya shine wato ka san manufar halittarka, mutum ya san sirrul wujud, me yasa aka halicce shi. Ma'anar halittar, an halicci mutum ne domin gayar abin da zai yi ya bauta wa Allah. To daga nan ana so mutum ya shiga zango na biyu, ya kai idimi ina, wato matsayin nutsuwa. In an ambaci Allah to zuciyarsa za ta kwanta. Ba kowa ne ake ambatan Allah zuciyarsa ta kwanta ba, amma duk nauyin abu, duk tsaurinsa, duk wahalarsa, ana cewa Allah ya san an gama.
Shi ba abin da yake gagararsa, babu abin da yake wa Allah wahala. To wannan bi zikirillahi tadma innul qulub, sai an yi wa mutum tarbiyya yake kai wannan matsayi. Kwatankwacin da zan ba mu mu gane yadda zuciya take karɓar wannan shine mafiya Annabi Musa alaihi salam tana so ya tsira. Fir'auna ya yanka mutane, sai Allah ya ce da ita jefa shi a kogi. To in babu nutsuwa mutum zai ga to wannan jefa shi a kogi ai nan halaka take. Amma sai hankalinta ya kwanta cewa ta saka shi a ƙarƙashin gado ko ta kai shi wani guri ba zai tsira ba, nan ɗin da Allah ya ce nan ne. Mahaifiya Nabi Ismaila alaihi salam lokacin da aka yi ta birnin Makka ana ce da gurin Bariyatu Farana. Annabi Ibrahim alaihi ya bata ta da ɗanta, zai tafi ta ce ya zaka bar mu a nan a wani dokar daji? Sai ya ce mata Allah ne. Sai ta ce kar ka ƙara bayani, jika. To ana son mutum ya kai irin wannan matsayi na zuciyarsa samu nutsuwa da an kawo Allah a cikin al'amari ya yadda. To sai na uku shine matakin ƙarshe, shine istimrariyatul wujud, yadda rayuwar mutum zai ci gaba, mutum ba zai ƙare ba. Ita kuma Annabi alaihi ya gaya mana duk ɗan adam in ya mutu an rufe fayil ɗinsa sai ta hanya uku. Hanya ɗaya shine ɗa, in ya ba wa ɗansa tarbiyya wanda zai dinga yi masa addu'a bayan ya mutu, to bai mutu ba. Hanya ta biyu ita ce sadaka mai gudana, ya gina makaranta ko ya gina masallaci ko ya gada ko ya rijiya ko ya wani gida ya saka mutane wannan abun, ko ya dasa itace, sadaka ce mai gudana, ko ya mutu wannan abun zai ci gaba. Hanya ta uku shine koyar da ilimi. In aka koya, wane ya koya wane, wane ya koya, har abada wato ba zai faɗi ba. Saboda haka a wannan makaranta akwai abin guda uku a ciki. Iyayen da suka turo 'ya'yansu, in 'ya'yan suka yi wannan karatun to sun ci riba, ko sun mutu ba su mutu ba. Kuma in kiyama ta tashi, duk wanda ya saka ɗansa karatu a filin alkiyama za a sa masa kamban sarauta, kuma a dinga nuni gare shi cewa ya saka ɗansa a makaranta ya koyi alkur'ani. Sannan shi wanda yi karatun za a sa shi ya dinga karanta alkur'ani yana sama kan wata takalar bene, ikra wartaki, karanta kai ta sama, ƙarshen daraja ka shine iya abin da ka iya karantawa. Sannan aljanna akwai tafiya ta musamman, kowaye mutum ba zai iya wannan tafiyar ta takama ba sai hafizin alkur'ani shi kadai. Da an game tafiya a wannan aljanna an san hafizi ne. To in aka koya wa ɗa ya samu wannan albarka, kuma iyaye sun ci wannan riba. Sannan makarantar da aka gina ita ma akwai wannan a ciki. In ta rayu, duk wanda ya saka hannu a ciki, Allah maɗaukin sarki baya rowa, zai ci gaba da bashi, ita bashi, ita bashi har zuwa ranar tashin alƙiyama in abin ya zarce. Sannan malaman da suke koyarwa su ma sun shiga cikin wannan zirin, in sun koyar su ma ko sun mutu ba su mutu ba. To wannan abubuwan guda uku nake jan hankali su iyaye su saka 'ya'yansu saboda Allah, kuma su dinga wa 'ya'yansu addu'a, sannan su taimaki malaman makaranta. Abin da ake so kenan. Kuma kar a yi ƙwauro a dinga ganin kamar an ba da abu wato mai yawa. An ce Abu Muhammad wanda ya rubuta Risala, ya mahaifinsa ya kai shi makaranta. Da ya kai shi makaranta sai ya aika wa da malamin dinare 12,000. Dinare 1,000 tak a yanzu ya fi naira miliyan 100. Sai da ya aika masa dinare 12,000. Sai malamin ya ce ni aka aikowa? Ya ce da aka koma ga mahaifin sai daga yau na cire ka daga makarantar. Wannan ba malami ba ne. Shi ne yake ganin kimar dinare 12,000, baya ganin kimar alkur'ani. Sai wanda isan in an cika duniya da zinare aka bashi ba zai kalla ba, ya san abin da ya koya maka alif ya fi wannan. Ba za ka yi karatu ba sai guri mai tsoron Allah. Cire shi. Yanzu kaga ana kiransa Maliku Sagir. Duk inda ake malikiya aka duba littafin Risala ka san ya isa littafi karatu i. Saboda haka iyaye ya kamata a kula da malaman makaranta, a kula da jin daɗinsu, a kula da girmama su. Sannan makarantar Ya kamata a mai da hankali, a ɗora, a gyara. Kar a bata haka makaranta ta Alƙur'ani a tsakanin masu sallah ta zama ita ce shawuya. Ya kamata mu farka daga bacci, mai wa addinin nan abin da ya kamata ko abin da ya wajaba mai masa. Saboda haka wanda ya gina makaranta shi ya sauke nauyinsa. Fatan mu Allah ya karɓi aiki kuma ya taimaka wa 'yan baya. Allah gafarta malam da ya gabatar da karatu, muna fatan Allah ya ƙara mai da kai magaji ba man gaji ba. Allah ya mai da kai magaji ba man gaji ba. Allah mai da kai magaji ba man gaji ba. Allah ya ɗora, Allah ya raya makarantar, ya raya masu raya ta, ya sa wa makarantar albarka. Wanda suke karatu da ya wuce, Allah ya sa musu albarka. Wanda suke yi a yanzu, Allah ya sa musu albarka. Wanda za su zo nan gaba, Allah ya sa musu albarka a cikin karatun. Allah ya goyi da baya, Allah ya goyi da baya, Allah ya goyi da baya. Allah ya laddafa, Allah ya laddafa, Allah ya taimaka, Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta, Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta, Allah ya raya ta, ya raya masu raya ta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tarfa mana albarka Alƙur'ani. Allah sa mu saka Alƙur'ani a gaba, ya mana jagora. Allah kada ya sa Alƙur'ani ya sa mu gaba, don wanda Ƙur'ani ya sa shi a gaba wuta zai kai shi, wanda Ƙur'ani ya wuce wa gaba to aljanna za shi. Allah ya ba mu iko kuma ai karatu, ai tarbiyya, ai karatu, ai tarbiyya. Magana da malam ya faɗa mana a nan, abinda shi malam mai gina makaranta yi wajen Sharif Ahmad, kaga shi ya haifi malam, amma da je bai ce ba na ɗana ba, sai ce na zo ka bani ɗanka. Kaga tarbiyya ce, ka bani ɗanka. Shi ko bai ce masa a'a ba, ko bai ce masa i ba, sai ce ka je sai na shawara. Kaga din na baya ake koya mana yanda ake mu'amala. Shi karatu duk ran da ba karɓe shi a hannun malami ba, za ka yi asara biyu. Asara ta farko, ba za ka fahimci karatun ba. Asara ta biyu, ba za ka koyi ladabi ba. Amma inda malami za ka fahimci karatu yadda ya kamata, kuma za ka fahimci ladabi. Sannan da ya yadda bai turo shi kawai sasakai ba, saboda kima Alkur'ani, sai da ya ɗauko su ƙafa da ƙafa izo idan kasu ice to ga su. Dole wanda aka yi wa haka ya san karatu yana da kima, ya san ƙur'ani yana da kima, da girmansa, darajarsa da shekaru haka ya taso ya zo ya bayar, kuma sannan ya musu addu'a, Allah ya muku albarka. To irin wannan ya kamata matakan da irin kallon ya kamata mu dinga ilimi da masu ilimi. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.